Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yaɗa shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yaɗa shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yaɗa shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yaɗa shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani shiri na musamman wanda za mu kawo muku yadda wato ake gudanar da zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi a nan babban birnin tarayya Abuja, wanda gidan talabijin na Kaftan Hausa ke kawo muku, wanda shirin zai zo muku kai tsaye. Kana akwai wato sharhi akan za mu dubi wasu jaridu a cikin shirin, kana kuma mu dubi abubuwan da suke faruwa a nan babban birnin tarayya Abuja, alabashi kuma za mu dubi sharhin jaridu, sannan kuma za mu ɗauki wani, za mu kawo wani bako na musamman da zai mana wato sharhi akan abubuwan da suke wakana a game da su wa'innan zaɓuɓɓuka ɗin. Daga bisani kuma za mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin. Sunana Abdul Fattah Hassan tare da abokin aiki na
Umar Muhammad Gombe, wanda za mu gabatar da wannan shiri kai tsaye kamar yadda sanarwa ta gabata, wanda kuma insha Allahu yanzu shirin zai kankama bayan mun dawo watakila daga ɗan takaitaccen hutun wato da za mu tafi a yanzu. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka dakata.
To, tare da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da akwatunan talabijin ɗinku domin kallon abin da yake wakana a cikin babban birnin tarayya Abuja game da shi wannan zaɓe na ƙananan hukumomi. Amma yanzu kan kafin shirin ya ci gaba, bari mu je hutun rabin lokaci, a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare.
To masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci da muka tafi. To kamar yadda sanarwa ta gabata, yanzu za mu shiga kai tsaye cikin wato abubuwan da za mu kawo muku a cikin wannan yanayi na zaɓukan ƙananan hukumomi shida da muke da su a nan babban birnin tarayya Abuja, wanda suka hada da Abaji da wato municipal, abin da ake cewa AMAC kenan, sannan kuma da Gwagwalada da Kwali da Bwari, wanda su ne ƙananan hukumomi guda shida da muke da su a nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma za mu kalli yanayin jefa ƙuri'a da jam'iyyun da suka shiga zaɓe da adadin 'yan takara da makamantansu. Kana kuma akwai wato ɓangaren tsaro da ɓangaren su 'yan siyasa da masu sanya ido da ita kanta hukumar zaɓen wacce ta shirya wannan. Insha Allah za mu kalli duka ɓangarorin, kuma ku da kuke zaune a gidajenku ko a inda duk kuke za ku shigo daga bisani don ba mu wato gudumawarku game da abubuwan da kuka gani da idonku suke faruwa a kowace mazaɓa. To Abdul Fattah, barkanmu da dawowa.
To barkanmu dai Malam Umar. A bisa kamar yadda ita alƙaluman wato ita hukumar zaɓe mai shirya zaɓe mai zaman kanta, wato ita hukumar INEC kenan, inda ta bayyana mutane 55 ne wato suke neman wato kujerar shugabancin ita wato a jam'iyyu daban-daban, wanda akalla kuma mutane 363 suke neman wato kujeran kansila na zamowa kansila.
INEC, za su shiga. To, daban-daban, jam'iyyu har za su shiga wannan.
To kamar yadda muka sani dai, a yau a 12 ga watan Fabrairu shekara ta 2022, inda hukumar INEC ta ware da ranar gudanar da zaɓen, inda zaɓen karan kansa yake gudana. Malam Umar, bari mu duba mu ga yadda wato ka fito daga gida da kuma yadda ka kalli hanya din, duk da cewar ita hukumar wato tsaro, jami'an tsaro na nan babban tarayya Abuja sun sanar da an yi magana yawa takaita zirga-zirga zirga-zirga ababen hawa, inda take cewa mutane za su iya fitowa wanda za su je su aiki su je ayyukansu.
sassauta wato zirga-zirga Ka san daga farkon sanarwar, Abdul Fattah, sun sanar da cewa lallai mutane su zauna daga gida, babu fita daga ƙarfe 8 na safe har zuwa wato ƙarfe 4 na yamma, wanda ake ganin cewa an riga an kammala zaɓukan. Amma jiya cikin dare kuma sai ga wata sanarwa ta sake fita inda suke bayyana sassauta wannan wato dokar hana zirga-zirga ɗin, inda suke cewa lalle mutane za su iya tafiya harkokinsu na kasuwanci na yau da kullum da suka saba, amma dai Abu mahi muhimmanci shine duk wanda yake da katin wato jefa ƙuri'a ɗin, to ya tabbatar da cewa ya fita ya je ya jefa wannan ƙuri'a.
Na'am.
To kuma abin da muka gani da safe, kamar yadda ka ambata, daga ƙaramar hukuma ta da na fito ta Bwari zuwa nan inda wannan headquarter wannan gidan talabijin namu na wato Kaftan yake a nan AMAC, wato Abuja Municipal Area Council kenan.
Na'am. Gidan talabijin. Na'am.
Wato za ka ga dai har ila yau, duk da wannan doka ta sassauta takaita zirga, sassauta takaita zirga-zirga din, wato kan tituna duk share suke.
Taƙaita zirga. Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma nan da can na ɗan bibi waɗansu mazaɓun, na ga hukumar INEC ta riga ta iso, wato ma'aikatanta sun fara baza kayayyakin zaɓe, har ma waɗansu sun fara shiga cikin layi, wato cikin masu kaɗa ƙuri'a.
Na'am.
To wanda dai abubuwan da na yi ta gani kenan kafin na ƙaraso cikin wannan haraba ta wannan ofis.
To wannan haka yake na Malam Umar, idan ka dubi ni a inda na fito nan, wato cikin Daga AMAC kenan, Abuja Municipal Area Council.
Daga AMAC. Eh, haka ne.
Kusan za a iya cewa kafin ma, wato abun ya bani mamaki, ban san ko don saboda zaɓen shi na wato babban birnin tarayya ba ne. Saboda zaɓukan da ka saba gani, za ga cewar idan na gwamnoni ne ko na ciyamomi ake ko na zaɓen wato gama gari, babban zaɓe da ake, za ga kafin kayan zaɓe ya iso wannan wuri ɗin akan ɗauki tsawon lokaci, wata ran ma har kusan ƙarfe 10 su malaman zaɓe suke isowa.
Gama gari, Haka ne
To amma yau abun mamaki, tun ƙarfe 7 na ga wato malaman zaɓe ɗin da kuma akwatuna ɗin.
sai ga sosai, sosai.
Ka san kamar yadda ita hukumar INEC ta fitar cewar ta ɗauki waɗannan ma'aikata na wucin gadi wanda za su yi wannan aiki, kusan ya wato ɗalibai ne masu bautan ƙasa wanda suke bautan ƙasa, sannan kuma sai malamai, sai kuma wasu ɗalibai da suke da shaidar kammala karatun digiri wanda wato ba su da aikin yi, nan ma duk ta saka su a cikin wanda su ware.
A ciki, haka ne, Haka ne,
Wanda ta ware akalla kusan wato na'urorin da za su tantance mai kada ƙuri'u akalla kusan guda, wato an samu mutane da za su kada ƙuri'u wanda aka tantance su akalla kusan miliyan 1.1 da wasu 'yan kai wanda aka tantance su kenan.
To, ka gani fa.
To duka waɗannan abubuwa ɗin kuma idan ka dubi, kuma kasan idan ka dubi irin ababen da suke ta yawo a kafafen sada zumunta, za ka kusan mutane sun fito wato zaɓe ɗin.
An fito an ba da haɗin kai ƙwarai da gaske, saɓanin a da. Gaskiya za ka riƙa ganin, za mu iya cewa shekarun baya, musamman ma lokacin wa'adin farko na tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, har ma da wa'adinsa na biyu, za a ga mutane ba su cika ɗaukan zaɓukan babban birnin tarayya da muhimmanci ba.
Na'am. Ƙwarai.
Watakila kuma yana da nasaba da yadda mutane ke yin rijistar zaɓe ɗin daga asalin jihohinsu.
Na'am.
Yau wato in aka zo irin waɗannan zaɓuka, sai ka ga mutane suna zama 'yan kallo, saboda ka riga ka yi rijistan jefa ƙuri'a daga inda kake.
Daga inda ka fito.
Yawa, kana tunanin ka je ka zaɓi gwamnanka, ka je ka zaɓi 'yan majalisunka, ka je ka zaɓi shugaban ƙasa a can. To amma kamar abubuwan sun fara sauyawa, watakila ko saboda hayayyafan da mutane ke yi, waɗansu a nan aka haife su kuma sun zama manyan mutane, sun girma. To kaga waɗannan duka yawanci sukan yanki katunan zaɓen su a nan.
Na'am.
Yawa, waɗansu kuma sun ma canza, sun yi bulaguro, sun yi canza sheka, yawa, sun dawo da shi nan, saboda yadda wasu suke ganin cewa a nan ɗin ma akwai gudumawar da za su iya bayarwa, musamman zaɓen shugaban ƙasa, kuma kaga gama gari ne, za ka iya jefawa daga duk inda kake.
Sun baro daga can. Na'am, to babba bari mu dubi babba abin da zai ja hankalinmu shine wato abin da ni na fito a abin da ya bani sha'awa dangane da inda ake kada ƙuri'u a makaranta ne, sannan kuma sai aka hana duk wani wanda idan baka da katin zaɓe ba za ka shiga wannan wajen ba.
Ba za ka ma shiga harabar makarantar ba,
Idan baka da wato wani abu dai wanda kai kana da cikin misali masu sanya ido a harkan zaɓe din, ko kuma kai ma'aikacin jarida ne, ko kai wani hukuma Yawwa, to wannan abin sai ya burge ni.
ko wakilin wata jam'iyya, kaga duka waɗannan, haka ne.
To amma idan ka kalli misali harkan tsaro din, ya kake kwatanta ita wannan zaɓe din na AMAC da yadda kake ganin ainihin yadda ta shirya ma da yadda kuma ake ganin hararo babban zaɓe mai zuwa?
Gaskiya wato kamar yadda ka faɗa, kusan komai na Abuja za ka ga ya bambanta da na sauran jihohi, yawa, saboda kuma ba zai zama da mamaki ba, saboda kasancewar fadar gwamnatin tarayya gaba ɗaya a nan take.
Da na ko'ina. Na'am. A nan take.
To duk wani abu da zaka gani na tsaro sai ya baka mamaki, kuma sai ya ruɓanya fiye da yadda zaka ga yake gudana a jihohi.
Na'am.
Abinda Bahaushe ke cewa mai abu da abinsa. To kaga duk inda ake tunanin a tada wata hatsaniya ta rigimar zaɓe da Da sace ƙuri'u da wasu abubuwa Da yawa da sace akwatuna da doke-doke.
Lalle ka. Sace akwati. Da yamutsa wurin zaɓe.
Da yawa, to kaga yawanci bai cika faruwa a Abuja ba saboda matakan tsaro. Yanzu ma kamar yadda nake gaya ma ɗazu akan hanya ta zuwa, za ka ga yadda jami'an tsaro Yawa, suke ta sintiri, ba su dai hana wucewa ba, amma kai za ka gane irin saƙon da yawa, abinda Bahaushe ke cewa body language.
suke ta sintiri. suke
Yanayin su kawai yana nuna maka cewa to babu wargi, babu sakaci, babu wasa a cikin wannan harka.
Wasa.
To za mu iya dai cewa harkar tsaro gaskiya kamar an riga an ɗauki dukkan matakan da za a iya yi.
To bari da wannan kuma alabashi mu fara duba su jam'iyyun da suka shiga wannan takara din. Bari mu fara da ita ƙaramar hukumar Abaji, Wanda tana ɗaya daga cikin wato ƙaramar hukuma, tana daga cikin ƙananan hukumomin da suke da nisa da babban birnin tarayya.
Hukumar Abaji, haka ne. Wannan ita ce ma mafi nisa gaskiya. Ita wannan Abaji.
Abaji.
Saboda kusan tafi ma kusa da wato garin Lokoja Na jihar Kogi, Don fiye da kilomita 100 ne daga nan in kana neman zuwa Abaji.
Jihar Kogi. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Haka ne ƙwarai kuwa.
To idan muka duba a cikin jadawali din, za mu ga cewar akwai jam'iyyar nan ta ADC wanda ɗan takaranta wato shine Joseph John.
Na shugaban na neman takarar shugaban
Na neman takarar yawa 'yan takarkarin kenan. Akwai Joseph John wanda yake kuma yana da mataimakinsa wato Salisu Steven, inda shi wato shi Joseph John ɗin nan wanda yake yana da shekara 38, wanda kuma a wannan ɗin karatunsa yana da wato matakin dai karatunsa. Sannan kuma idan ka duba wato ita jam'iyyar nan ta ADP,
Shi kamar ya kammala makarantar gaba da primary ce kawai.
gaba da Primary ta SCC kenan na kware da gaske.
Ga dama kuma iya ka'idar da ake buƙata, ko shugaban kasa zaka iya tsayawa takara.
Ya zama dai ka wuce wannan mataki din.
Haka ne.
Na to bari mu dubi jam'iyya ta gaba da take wajenka.
Na'am. To jam'iyya ta gaba a cikin jadawalin Abaji akwai ADP. Wato ita wannan ADP, wanda ya tsaya a mata takarar shugaban ƙaramar hukuma shine Akogun Salihu Bello. Yawa, wanda in za mu duba ɗan shekaru 44 ne, sannan kuma wato shi ma dai yana da shaidar kammala karatun sakandare ne wato ta gaba da primary.
Ta gaba da primary.
Sannan akwai mataimakinsa wanda za su tsaya wannan takara ko suke cikin wannan takara, Usman Saje Haruna, wato shi ma dai dan shekara 44 ne. Kaga sun yi kunnen doki kenan, shekarunsu daidai da daidai, sannan kuma matakin karatunsu su shi ma wato ɗaya ne dai, a makarantar sakandare ce ta gaba da firamare.
Ɗaya da yake. To bari mu dubi jam'iyyar shugaban kasa Muhammadu Buhari, wato jam'iyya mai mulki kenan ta APC, inda za mu ga wanda ya tsaya musu takara din a neman wannan shugabanci na wato Abaji din, za mu ga cewar shine Umar Abubakar Abdullahi, wanda yake dan shekara 35 ne, wanda shi ma dai matakin karatun nasan shi ma na gaba da secondary, wato gaba da primary din ne, inda ya ɗauki mataimakinsa kuma Yakubu Isa Maka, wanda shi kuma dan shekara 58 ne.
APC, Haka ne sosai Maka, haka ne. To
To kaji bambancin ko?
To 35,
Wancan dan shekara 35, wannan kuma dan shekara 58.
Mataimakin kuma shine dan shekara 58, kusan 60 ba biyu kenan.
Kusan 60 ba biyu.
Kaga dattijo ne wanda za a ce ya ma kusa haifansa.
Ya kusa haifansa, ƙwarai da gaske.
In ma bai haife shi din ba.
Lalle dai kam. To mu je mu jam'iyya ta gaba.
To shi din ma kusan takardar abin nan ɗinsa ta makaranta, ko ka faɗa?
Eh, na faɗa makarantar gaba da secondary school shi ma.
Oho, yawa, Na'am, to sai jam'iyyar APM. To ga sunan dai wato jam'iyyar suna nan, jam'iyyar APM, wato za mu ga ɗan takaranta na shugabancin Abaji, wato shine Muhammad Imrana Maradun, wanda za mu iya hararar cewa kamar wataƙila ɗan asalin jihar Zamfara ne.
Lalle fa. Jihar Zamfara, kasancewar wannan suna na Maradun a cikin sunansa.
Watakila wannan suna na Maradun, sannan ɗan shekara 31 da haihuwa.
To kaga wannan matashi
Kaga matashi ne shi, tunda ma aka fara karanta wannan ba a samu mai karantan shekaru irinsa ba. Shi ma dai takardar karatunsa wato ta sakandare ce. Sa'annan kuma ya ɗauki mataimakinsa Yusuf Yusuf, wanda shi kuma ɗan shekara 32 ne, ya girmi shugaban nasa da shekara ɗaya.
Da shekara ɗaya. Da duka matasa ne.
Duka matasa ne. To wannan dai zamu ga kamar wani sabon salo ne, domin Muhammad Imrana Maradun da Yusuf Yusuf zamu ga kamar dukkansu musulmai ne a yanda yanayin sunansu ya nuna, wanda yawanci in ka kalli yadda tsarin yake ba a cika yin irin wannan haɗakar ba. To watakila suna da dalilansu da ya sanya suka yi haka.
Gaskiya.
To sai mu je jam'iyya ta gaba.
Na'am, to bari mu dubi jam'iyyar nan ta LP, inda a nan kuma Adamu Isa shine ya tsaya neman ta yake ya tsaya mata neman takarar shugabancin ita karamar hukumar ta Abaji din.
Yawa, na shugabancin, na na'am,
Wato kuma shi dan shekara 42 ne, inda kuma yana da shaidar kammala secondary school ta NECO din.
da biyu haka ne. Haka ne.
Sannan kuma idan ka dubi inda ya ɗauki mataimakinsa, wato Muhammad Yunusa, wanda yake shi ma ɗan shekara 41 ne.
To kaga an sake 41, ya girme masa da shekara ɗaya.
Yawwa, shi shugaban nashi ya girme shi da shekara ɗaya, inda shi ma dai yana da sakamakon wato zana secondary school na NECO ɗin kenan.
Shekara ɗaya, haka ne. Sakandare, Haka ne. To waɗannan su ɗin ma sun haɗu duka, kamar alamun sunayensu yana nuna cewa duka musulmai.
To sai mu dubi yana nuna cewar to bari mu dubi jam'iyyar adawa kuma.
To lalle babbar dukansu jam'iyyun adawa ne, amma PDP ɗin ta fi shahara da babbar yawa.
Na lalle ta fi shahara ƙwarai da gaske.
Ita ce gaskiya babbar jam'iyyar adawa. To amma kafin mu kalle ta, za mu ga a nan kusan babban birnin tarayya Abuja tana da tasiri sosai sosai ita jam'iyyar PDP ɗin, saboda in ka kalli babban sanatan birnin gaba ɗaya ɗan jam'iyyar PDP ne fa, kaga wanda zaka iya cewa in takarar gwamna ne fa, to shine gwamna fa.
Ƙwarai da gaske. Na'am, daga jam'iyyar adawa yake. Ƙwarai da gaske.
Kaga kuma ɗan jam'iyyar PDP ne. Sannan akwai 'yan majalisun tarayya guda biyu wanda su ma dukkaninsu 'yan jam'iyyar PDP da yawa.
A jam'iyyar PDP suke.
To kaga hakan yana nuna irin tasirin da PDP take da shi. To wanda ya tsaya mata takarar shugaban jam'iyya, wato shugaban karamar hukumar Abaji, shine Yahaya Garba, ɗan shekaru 58.
Na'am.
Ina jin mun samu makamancin wannan shekaru a can wani mataimakin ɗan takara.
Ƙwarai da gaske a can farko-farko. Na'am.
To shi ma dai wannan Yahaya Garba shi to ya ɗan tasa sama domin yana da shaidar gama wato abin nan kwalejin horar da malamai na NCE, abin da ake cewa wato NCE.
Na'am. Na'am.
To sannan mataimakinsa wanda za su gudanar da wannan takara tare shine Musa Bashir, wanda shi kuma ɗan shekara 41 ne, shi ma matakin karatunsa shine sakandare gaba da firamare kenan.
Na'am. To da haka da wannan kuma shine kuma a cikin jadawalin shine na ƙarshe, wato ita jam'iyyar ta SDP, wanda a ɗan takarar chairman ɗin, wato shugaban ƙaramar hukuma ɗin, shine Inuwa Muhammad A, wanda yake shi kuma ɗan shekara 55 ne.
SDP, SDP haka ne. A to 55, to
Shi ma dai yana da sakamakon wato kammala wato jaraba ta NECO ɗin nan, inda ya ɗauki wato mataimakinsa Isa Tukura Yakubu, shi kuma ɗan shekara 29 ne.
haka ne sosai. To
To ga mafi ƙaranci a cikinsu.
wai wai wai, a wannan shine mafi karanci. Mun samu ɗan shekara 31 a baya yau wato, amma yanzu wannan ga shi 29, bai ma kai 30 ɗin ba.
Eh, mun samu ɗan 32. Eh, wanda shi ma matakin karatunsa shine ya gama yawa secondary school.
Na sakandare.
To kaga wannan kenan a ƙaramar hukumar ita wato Abaji kenan, inda su ne waɗannan 'yan takarkaru da suka shiga cikin wannan wato takara ɗin a jam'iyyu daban-daban.
Haka ne. Haka ne, haka ne.
Su ne waɗannan jam'iyyu guda bakwai.
To gashi nan kamar jadawalin da suka saka daga ƙasa shine adadi ya zama bakwai na jam'iyyu kenan, sannan adadin 'yan takara bakwai, sannan adadin maza bakwai na waɗannan ciyamomin, kaga kenan babu mace ko ɗaya.
Na'am. Na'am.
Sannan adadin mata sai aka sa wato sifiri.
Ƙwarai da gaske.
Sannan ban sani ba wannan abin nan na gaba ɗin nan, ban san me ake nufi da waɗannan abin nan da aka ce shi ma sifiri ba, PWD ɗin nan.
Na'am.
To wannan su ne dai a taƙaice a bayanin da aka
To daga ƙaramar hukumar Abaji mu tsallaka mu shiga ita ƙaramar hukumar ka da ka fito, wato ta Bwari.
Ta Bwari, haka ne.
Eh, tunda ita ne inda a farkon jadawalin akwai jam'iyyar nan ta AAC, inda AAC.
AAC.
Eh, shi ita ce jam'iyyar inda wanda ya tsaya mata takarar neman shugabancin shine Adekunle O Oludasa, wanda yake dan shekara 42 ne, wanda a matakin karatunsa ya yi SSC, sannan kuma ya zana jarabawa nan ta NABTEB daga vocational kenan, inda kuma ya ɗauki mataimakiyarsa a matsayin Mary Fajenyo, wanda take yar shekara 34 ne.
Na'am. Na'am. To.
Ita ma dai tana da matakin karatunta na SSC, wato SSC, matakin secondary school da kuma NCE din karan kanta, kwalejin ko horas da malamai.
Na'am. Na'am.
Na bari mu dubi jam'iyya ta gaba a wajenka.
To ai ban iso ta ba nan, ni ina da jam'iyyar, ina da jadawalin municipal ne a nan da yake mun yi.
Eh, na babu Bwari a wajen?
Eh, akwai Buhari, amma abin nan ɗina bai kai gare ta ba.
To bari in karanto masu kallon mu kafin ka iso wajen.
To karanto mana, yawwa, eh.
Akwai a cikin jadawalin kuma akwai jam'iyya ta biyu a cikin jadawalin, shine jam'iyyar nan ta ADC.
Bismillah, mu ci gaba. Eh, yawwa, to na.
Yawwa, inda wanda ya tsaya mata takarar shugabanci din shine Efenyi Chukwu, wanda yake dan shekara 51 a duniya, wanda yake shi ma yana da ya gama wato makarantar na gaba da daga primary, wato secondary school kenan, secondary, inda ya ɗauki mataimakinsa wato Loki Ekodoya, wanda yake dan shekara 45.
sakandare, haka ne, sosai kuwa. Lallai fa.
Shi ma yana da wannan sakamakon gama makarantar gaba da primary, wato sakandariya kenan. To ban sani ko ka iso wajen.
A'a, ka ci gaba da karanta mana sosai na karanta karamar hukuma ta gaba.
To jadawali, a cikin jadawalin din, wato namba na uku shine wato Musa Abubakar daga jam'iyyar ADP, wanda ke shi kuma dan shekara 43 ne, wanda ya ɗauki mataimakinsa wato Garba Ibrahim, shi kuma dan shekara 39 ne.
To, wannan kasan Garba Ibrahim ɗin nan yakan shigo ma nan Shirye-shiryenmu na wannan kafar talabijin ta Kaftan.
Yakan shigo mana shirye-shirye.
Ƙwarai da gaske.
Na'am, lalle. To dukansu dai matakin shi a Musa Abubakar ɗin wanda ya tsaya mata a matsayin shugaba yana da wato SSC da kuma OND.
Eh, haka to.
Sannan kuma akwai batun shi Garba Ibrahim ɗin yana da SSC ne.
Eh, to.
To idan ka dubi jam'iyya mai mulki ita wato APC kenan, za mu ga akwai Audi Haruna Sekolo, wanda yake dan shekara 38 ne a duniya, wanda kuma yana da matakin gama makaranta na gaba da primary, wato sakandariya kenan.
na, Na'am. Kuma wani abin mamaki a nan da kake karanta wannan jam'iyya mai mulki ta APC, ita ce kuma jam'iyya mai babbar jam'iyyar adawa a wannan karamar hukuma ta Buhari ɗin. Wato karamar hukuma da saboda jam'iyyar PDP ke kan wannan kujera
kujera ɗin.
Ta shugaban karamar hukumar Buhari.
Za mu ga cewar yaya ita jam'iyya din za ta kare kujeranta ko kuma dai jam'iyyar adawa ita jam'iyyar APC
ta za ta ƙwace. Yawa, eh, haka ne.
To lallai kan. To Suleiman Yunusa, wanda yake dan shekara da 42, shi ma yana da matakin karatunsa na sakandariya ne. Idan muka dubi jam'iyya ta biyar a cikin jadawalin, shine akwai jam'iyyar na ta APGA, wanda idan ka duba a jam'iyyar a can jadawalin Abaji babu APGA a ciki.
Oh, babu APGA.
Yawwa, babu APGA.
Haka ne, sosai.
To a nan kuma jam'iyyar ta nan abu a nan karamar hukumar ku ta Buhari, akwai Abubakar S Abdullahi, shine tsaya mata matsayin wanda zai nemi takarar shugabancin ita karamar hukuma din.
ne, To.
To shi Abubakar S Abdullahi shi ma dan shekara 40 da a shekara 40 ne, wanda yake kuma shi ma ya gama makarantar nan na sakandariya, inda ya ɗauki mataimakinsa Ezunya Joseph. To wanda yake shi kuma ɗan shekara 55, kaga tsakanin su ya kai shekara 10.
Eh, haka ne.
To lalle shi ma dai makarantar sakandariyan ɗin ya gama. Sai kuma idan muka dubi jam'iyya ta shida a wajen, za mu ga akwai jam'iyyar APM, wanda Ibenweka Osamude, ɗan shekara 42, wanda ya shi kan ma kusan za mu iya cewa a cikinsu tun da aka faro tun daga Abaji zuwa ƙaramar hukumar ku, yanzu an samu wani wanda yake da BSc.
Lalle yau.
Eh, to ya gama SSC da kuma BSc da kuma NECO da dai makamantansu, inda ya ɗauki mataimakinsa Sule Michael Tijjani.
Eh, haka ne.
To su ne shi kuma ɗan shekara 31.
To.
To idan ka dubi jam'iyyar ta LP, ita ce ta bakwai a cikin jadawalin, shine akwai Alagu John Paul, wanda yake ɗan shekara 38 ne, kuma yana da ya gama makarantar ta sakandariya, inda ya ɗauki mataimakinsa Ibrahim Musa, wanda yake ɗan shekara 32 ne. Shi ma dai ya gama, ya yi haɗa jaraba nan ta WAEC.
Haka ne.
To idan ka dubi jam'iyya ta takwas a cikin jadawalin shine NNPP, inda za mu ga cewa a can ma babu jam'iyyar a can Abaji.
Eh, haka ne.
Akwai Ibitokun Patient Bumi, wanda yake mace ce ita. Sai kuma tana da matakin karatunta na sakandare da kuma HND, inda ta ɗauki wato mataimakinta a matsayin Augustine Okafo, wanda yake ɗan shekara 52 shi kuma.
Eh, haka ne. Wai, wai, wai.
Ita tana da shekara 36, shi yana da shekara 52. Ga mace kuma mace ce ita.
Eh, mace ce, haka ne, an
To lalle muna fatan dai Allah ba mai rabo sa'a.
Amin, amin.
To idan ka da jam'iyyar adawa gaba ɗaya a cikin jadawalin, shine jam'iyya ta tara a cikin jadawalin, shine akwai John Gabaya Shekogaza, Wanda yake shine wanda ya tsaya mata a matsayin neman takarancin shugabancin, wanda yake akwai ya gama makarantar, yana da matakin gama karatunsa na secondary school tare da kuma HND, inda kuma mataimakinsa shine Aminu Musa. To za ga shi Aminu Musa dan shekara 57 ne.
Eh, to ai su ne waɗannan suke kan Suke kan kujera.
Su ne suke kan wannan kujera. Yawwa, su ne yanzu
kuma suna neman wa'adi na
suna neman wato ƙarin wa'adi.
Ne, sosai.
Na to lallai ina ganin to sai mu je wato karamar hukuma na gaba.
AMAC kenan ko?
Kenan.
Eh, to ga ita ma nan da yake na riga na buɗe, tana hannuna. Ita tana da adadin jam'iyyu har 12 da suka shiga wannan takara ta neman kujerar wato karamar hukuma, wanda za mu ga jam'iyyar AA ita ce ta farko, wanda za mu ga ciyaman ɗin da wato ya tsaya takarar neman kujerar ciyaman shine Daniya Musa Bature, ɗan shekara 46, sannan kuma shi ma dai takardar karatunsa wato yana da diploma ne.
Shi Daniel.
Shi Daniel, eh. Sannan mataimakinsa kuma Jibrin Haruna Dan Baba, ɗan shekaru 42, sannan kuma shi yana da wato takardar kammala karatun gaba da sakandare, gaba da firamare kenan. To sai jam'iyya ta biyu ita ce AAC. Wato wanda ɗan takaranta shine Inamci Joseph Ani, ɗan shekaru 46, sannan matakin karatunsa shine HND, wato wannan abin nan zaka ce kwalejin ko kuma wannan polytechnic kenan, da take kusan darajar ta ma dai ɗaya ne da digiri a yanzu da aka canza sababbin doka. To kaga wannan kamar digiri ne kenan yake da shi. Sannan mataimakinsa shine Sambo Waziri, shi kuma ɗan shekara 47, wanda ya girmewa shi shugaban nasa da shekara ɗaya. Shi ma wato yana da takardar kammala makarantar gaba da firamare ne, wato sakandare. To sai jam'iyya ta uku ita ce ADC, wanda mai tsaya mata takarar shugaban karamar hukuma shine Zamani Anyena J David, wanda shi ɗan shekaru 38 ne, sannan kuma yana da wato shaidar kammala makarantar diploma ta gaba da sakandare kenan. To sannan yayin da mataimakinsa Princess, oh, wato za ta zama mataimakiya kenan, wato Princess A Ineka E Nebo. Wanda ita ce yar shekaru 41, kuma tana da wato ita ma HND ɗin kusa da wato darajar ya ta girme shi da shekara 3. Sai jam'iyya ta huɗu wato ita ce ADP. Wato dan takararta na shugaban karamar hukuma din shine Gomina Kabiru, ɗan shekaru 33, sannan kuma shi ma yana da HND. Yanzu dai an fara samun wato masu manyan takardu. Yawa, ta AMAC ita ce za a ce mafi girma, mafi tasiri, mafi yawan mutane, ita ke mulkar inda shugaban kasa ɗin ba yawa inda shugaban kasa yake. Kaga dole a samu 'yan takara da yawa wanda kusan za a ce ido yana kan ita wannan hukuma, wannan karamar hukuma. Sannan shi mataimakinsa shine Tor Manja Umdu Naomi, wato ita wannan mace ce kenan, wanda 'yar shekaru 33 ce, tana da wato shaidar kammala makarantar gaba da primary, wato secondary kenan. Sai jam'iyya ta biyar wato ita ce jam'iyyar APC. To a nan kuma ita jam'iyyar APC kuma ita ce ke kan wato mulkin ita wannan karamar hukuma.
Na Candido.
Yawa, wanda Abdullahi Candido shine ya kammala shekaru 8, wa'adi biyu kenan, yanzu yana tafiya, wanda yanzu dan takararsu da zai shigo shine Murtala Usman, wanda yake neman wannan kujera din, dan shekaru 42, kuma shi ma yana da shaidar karatun kammala makarantar gaba da firamare, wato sakandare. Sannan mataimakinsa shine Ilo Samuel E, wanda shi dan shekaru 53 ne, sannan wato yana da shaidar kammala wato karatun sakandare. Sai jam'iyyar APGA. A nan ma jam'iyyar APGA ta samu shigowa yawa a cikin wannan karamar hukuma, inda babban dan takarar na shugaban karamar hukuma Bala Amidu Iya, dan shekaru 54, sannan yana da shaidar kammala makarantar sakandare. Sai mataimakinsa shine Ike Peshan Indidi, ita ma wannan mace ce wadda za mu ga kuma anan an samu canji, wato 'yar shekaru 67 ce, Kaga tana neman kusan shekara 70 kenan ita wannan mataimakiya, wanda ita ma dai wato babban abin nan ɗinta na karatu shine makarantar sakandare. Sai kuma jam'iyya ta bakwai ita ce APM, wanda za mu ga akwai ɗan takaranta Bayero Shehu Ibrahim, ɗan shekara 39, shi ma dai yana da wato kamar lauya ne. Ya halarci makarantar nan ta wato lauyoyi.
Horas da lauyoyi.
E, horas da lauyoyi. Sannan kuma yana ma da takardar shaidar digiri kuma har yanzu. Sannan mataimakiyarsa mace ce, wato Queen Oyibo Okpe, yar shekara 33, wato ita ma dai lauya ɗin ce. Sun haɗu abin nan biyu kenan. Sannan sai jam'iyya ta takwas ita ce LP, inda Eze John Emi Fediapo wato yake mata takara a matsayin shugaban karamar hukuma. Shi ma matakin karatunsa wato gaba da firamare, makarantar sakandare. Sannan sai kuma Isa Shu'aibu wanda yake a matsayin mataimakinsa, ɗan shekara 40, shi ma dai mai shaidar karatu na sakandare. A gurguje zan yi saboda jam'iyyun suna da yawa. Sannan NNPP ita ma ga ɗan takaranta, wato Oke Babatunde Abel, ɗan shekaru 42, wato shi ma mai shaidar sakandare. Sannan mataimakiyarsa Aminat Muhammad, mace ce ita ma anan, yar shekaru 33, tana da HND, wato kusa da matakin digiri kenan. Sannan sai jam'iyya ta 10, wato ita ce jam'iyyar NRM. Kaga wannan kamar sabuwa ce ma ƙwarai da gaske a cikin wannan abin nan jadawali. Sannan dan takaranta shine Samuel Horsfall Chikaba Mina, wato dan shekara 35, shi ma dai wato yana da digiri ne ana. Sannan sai mataimakinsa shine Yusuf Adamu, dan shekara 32, shi ma mai matakin karatun sakandare. Sai jam'iyyar PDP, wato mai adawa kenan, ita babbar jam'iyya mai adawa a wannan karamar hukuma ta AMAC inda wannan ofishi namu yake, wato Christopher Zakka shine dan takararta mai shekara 42, sannan kuma matakin karatunsa shi ma sakandare ne. Mataimakinsa shine Nasir Umar Usman, shi ma ɗan shekara 41, matakin karatunsa na wato gaba da firamare, sakandare kenan. Sai jam'iyya ta ƙarshe ta 12 a cikin wannan takara ita ce PRP. PRP ɗin nan wanda za mu ga tsohuwar jam'iyya ce wacce daga baya aka sake sabunta mata rijista. Wato ɗan takaranta shine Almuntaka Abubakar Idris, ɗan shekara 41, sannan mai matakin karatun wato sakandare. Sai inda mataimakinsa Sunday Kawen Oshi, wanda shine zai rufa masa baya, ɗan shekaru 33, wato mai shaidar makaranta shi ma ta HND.
To lalle.
To wannan dai su ne jadawalin.
An ce ba a san mace
to ba sai miya ta ƙare, haka ne sosai kuwa.
To lalle kan. To daga wannan karamar hukuma ta nan cikin birni, bari mu dubi karamar hukumar Gwagwalada. Idan muka dubi karamar hukumar Gwagwalada, a ciki waɗanda suka yi nasarar samun shiga zaɓen shine jam'iyyu guda tara. Jam'iyya ta farko a cikin jadawalin shine akwai jam'iyyar nan ta AAC, wanda Abefisiyo Makonjola, dan shekara 55, ya tsaya mata takara, wanda yake da matakin karatun kammala digiri. Sannan kuma ya ɗauki mataimakinsa a Abbas Zakari Abdulkadir, wanda yake shi kuma ya gama karatunsa, yake da shaidar kammala karatun secondary school, wato WAEC. A jam'iyya ta biyu kuma a cikin jadawalin shine akwai ADC, wanda ya tsaya mata shine Aye Fred, wanda yake dan shekara 30 ne, wanda yake da kuma matakin kammala karatu na sakandare. Sai kuma ya ɗauki mataimakinsa Kwakwa Jacob, shi ma dan shekara 30 ne, sa'anni ne kenan za a iya cewa duka, kuma matakin karatun su ɗaya ne da na shi shugaban nashin. Idan muka dubi jam'iyya mai mulki ta jam'iyyar APC, wato akwai Jibrin Abubakar, wanda yake dan shekara 54 ne a duniya, wanda yake da shaidar kammala karatun sakandare, wato ta WAEC. Sannan kuma ya ɗauki mataimakinsa, wato Abdullahi Sa'idu, wanda yake dan shekara 45, kaga shekara 10 tsakanin su, wanda shi ma ke da shaidar kammala karatun secondary school. Idan muka dubi jam'iyya ta huɗu shine akwai Oguche Sunday Samuel, wanda ke dan shekara 38 ne, wanda kuma matakin karatunsa Wato shine SSCE na secondary school.
Na'am,
To ina ganin saboda lokaci, ina ganin alabashi za mu je mu hutu rabin lokaci, saboda jam'iyyun suna da yawa kuma akwai ababe da yawa a da mu To wani haka yake.
idan muka dawo, da yawa haka ne sosai kuwa.
Masu kallon mu, kuna kallon shirin wato na musamman da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa akan zaɓuɓɓukan da ake gudanarwa a nan babban birnin tarayya Abuja. To a yanzu kenan za mu je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo sai shirin ya ɗaura.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Somebody with a baby, allow the person to come first before someone person. Yes. No, no, that is what they say. No, no, no. Just allow them to come and cast their vote. We have addressed them with everything.
Why? We want to do
They will leave the place. Yes.
Please, what's your name and what's the problem now?
Okay, my name is Leta Uda.
Okay. You are representing which political party?
Labour Party.
So what exactly is the problem right now?
Our observation is that there are some voting materials that are still here in this place.
Okay.
And we made to understand that their polling unit is not here.
Okay.
Angwan Indo.
Okay.
And you know how voters are. When they come by 8 a.m., they don't find anybody. Look at the time. They may by dispersed. So I'm trying to find out why they are here. They say there are some missing materials that are not available. So their supervisor have gone to get it to them. And up to now, the supervisor is not here.
So since the supervisor is not here now, have you tried to make contact with the supervisor to know what exactly the problem is, why he's not here at the moment?
There is no way we can contact the supervisor.
He is the agent.
The agents are, the people that are responsible are here. The materials are here.
Yeah.
Okay.
So where do we go to look for the supervisor?
All right, thank you.
The fact remains that the voting things are not complete. If they are complete, they wouldn't be here. And then voters are waiting there 2 hours since voting started. Voters are waiting here. The materials for voting are here.
Thank you.
So when do they cast their vote?
We are here at Gwarinpa village. This is the prime polling unit in a primary school where We see turnout and ad hoc staffs are preparing to cast their vote, although they came in late. According to them, they said it was due to transport challenges. Although, yeah, we can see them pasting the names of those the registered voters, which the voters are there checking for their names to be able to commence the vote. But according to ad hoc officials, they are saying that once that names or the list is completely pasted, to commence the election processes. We can see a party agent all around, security personnel all stationed to ensure the smooth running of the election exercise in this very polling unit. And not forgetting the main citizens who are here to cast their votes. The voters themselves are already here waiting to also exercise their franchise and their civic duties. Although with this turnout, we can say that this polling unit will definitely experience a large volume of or large number of people or citizens here going to cast their vote and exercise their civic duties.
Senior. Abu.
Okay. We are here at Gwarinpa Estate 2, still Municipal Area Council. And the election process has not commenced, and this is 9 after 9 here on Saturday in the FCT. Although little turnout are coming out and the few security personnel are around the corner. We have about four to four polling units in this primary school here in Gwarinpa. But we are still seeing what we can, we are still expecting that the turnout might be a little bit on the high side here in this various polling units. You can see the arrangement, they're still preparing, the ad hoc staffs are still preparing to setting up to commence the voting exercise in earnest. We also have observers from the ICPC present, also trying to observe and witness the election processes here in this polling unit.
And people are beginning to turn out, but I think people will
Have there been any challenge so far? Because we had some people are complaining of deployment of INEC materials to other areas. Do you have the same experience here?
No, in this particular polling unit, we don't have that challenge, but I don't know others. We are okay here.
What's your name, sir?
My name is Bashir.
We are at Gwarinpa Tipper Garage Unit 2. As you can see, we have voters already online waiting to cast their votes and exercise their franchise to elect their candidates of their choice. And here we have
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryen ta.
To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci da muka tafi. Da fatan kuma kuna biye da mu kafin wannan lokaci, kuna ganin yadda tattaunawa tamu take kankama, wato a game da wannan zaɓuka na ƙananan hukumomi da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda ni da abokin aiki na Abdulfatah Hassan muka karanto muku wato adadin jam'iyyu da kuma adadin 'yan takarar da za su fafata a cikin wato waɗannan zaɓuka na ciyamomi da kansiloli da ake fafatawa a yau Asabar, wato 12 ga watan biyu ta wannan shekara na 2022. To a daidai wannan lokaci bakonmu ya riga ya shigo, wanda za mu kalli waɗannan al'amura tare da shi domin yi mana sharhi da fashin baki akan yanayin da wato wannan zaɓe ke gudana a halin yanzu. Bakon namu ko shine Injiniya Magaji Muhammad, wanda yake masanin harkokin wato tattalin arziki, tsaro da kuma sharhi kan al'amuran yau da kullum. Injiniya Magaji, barka da shigowa.
Umar Bambe, na kwana, na gajiya.
Lafiya.
Sannu sannu.
Iso lafiya.
Sannu Abdul Fata, ina kwana.
To wannan haka yake. To masu kallon mu, kamar yadda Umar ya gabatar muku, a yanzu kam ina ganin za mu leƙa wakiliyarmu daga karamar hukumar Gwagwalada domin mu ji me yake wakana a can, inda za mu iya cewa wala'alla bayan ita ta bamu wato rahoton da yake al'amuran da ke faruwa a can, alabashi sai shi bakon namu ya yi mana sharhi akan wato abin da suke wakana din.
Sosai kuwa.
To yanzu kan bari mu wato lalubi ita wakiliyar tamu, inda Mabis Kaftan. Na'am, assalamu alaikum. Yawwa Mabis, barka dai, da fatan kina tare, kina jin mu da kyau.
Ta dan matsa daga inda jama'a.
Tare da fatan zaki dan gusa kaɗan daga wajen hayaniyar mutanen. Yawwa, tare da
Ki dan gusa kaɗan daga
Yawwa, to da fatan zaki dan matsa kaɗan daga wajen wannan hayaniya ɗin nan.
Eh, ta matsa daga wajen hayaniya.
Na'am, okay, a Tungan tana Tungan Maje.
Eh.
Na'am, me yake faruwa a can Tungan Majen to?
Ta ɗan ƙara gusawa daga wajen.
Mavis, ko za ki ɗan ƙara gusawa daga wajen wannan hayaniya ɗin nan saboda mu ji ki da kyau? To ina jin na ce
Ki ɗan ƙara matsawa daga.
Eh, ina ganin za mu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo za mu ƙara lalubota a karo na farko.
Watakila
To a Kadeji ta fara bayyana wasu 'yan matsaloli da ta gani a wajen ita, tunda tana wajen mazaɓar Tungan Maje ne da ke ƙaramar hukumar ita Gwagwalada, inda kuma gashi dai bari mu ƙara a lalubanta, alabashi watakila za mu iya jinta, domin inda take ɗin hayaniya.
Bata gusa ne daga cikin yawa wajen hayaniyan ba, wajen kaɗa ƙuri'a ɗin.
wajen da ake kaɗa ƙuri'un Na'am, lalle.
To watakila in ta iya jin mu za mu gaya mata.
Kwarai da gaske. To alabashi gashi
Kwarai da gaske, saboda ka san ana ta
Yawwa, hello, salamu alaikum. Yawwa Mavis, yawwa, muna jinki yanzu.
Yawwa.
Yanzu kina ina ne haka?
Yanzu ina Gwagwalada Area Council, Tungan Maje Ward, Tungan Maje.
Tungan Maje Ward. To me yake faruwa a Tungan Maje din?
Mutane da yawa sun fita su ba da zaben su.
Su kada ƙuri'ansu.
Suna so. Eh, amma damuwan da an samu a nan shine abubuwan da INEC sun ba su ma voting, this new electronic voting da suna so su a nan. Abun na ta ba su damuwa.
Na'am.
Baya capture mutane, in mutane sun zo kuma a nan ne sun yi registration, amma in sun zo sun yi accreditation nasu a nan da nuna wannan wai a nan ne sun zo sun yi registration, abin baya nuna.
To Mabis ba
Tun da safe. Eh, ina ji.
Yawa, ba ga wannan matsala din, yaya kuma sha'anin maganar tsaro a wajen, a wannan wuri da kike?
Matsalar tsaro?
Eh, ya sha'anin tsaro yake a wannan wurin?
Eh, mutane sun fita sosai. Sun fita sosai nan, sun fita kamar sun fita sosai.
To ya maganar hukumomin tsaro kuma?
Akwai 'yan sanda.
Ya maganar 'yan sanda kuma? Za mu ce akwai batun maganar 'yan sanda, police a wannan wurin?
Eh, ina ji.
Yawwa, na ce yanzu ya batun maganar 'yan sanda a wannan wurin da kike a yanzu, maganar tsaro fa?
Eh, sun fita da yawa. At least wannan election yanzu ne na gan wai yan sanda sun fita da yawan su suna gada wannan election don kada samu wani damuwa a election ɗin nan.
Na to amma ya fitowar mutane fa zuwa wajen kada ƙuri'a?
Ban ji network ya ka ce.
Na ce yaya batun magana fitowar mutane, sun zo da yawa?
Eh, mutane sun zo da yawa, ba wani tun da an ce wai initially an ce wai akwai restriction movement, amma wannan abun bai stop mutane, bai hana mutane su fita daga gidansu sun zo zaɓe ba. Mutane sun fita da yawa, ba wani abu da maybe ana su a hanya.
To zuwa yanzu babu wani rahoto da yake nuna cewar akwai mutanen da suke zazzagayawa a wajen da ake kada ƙuri'an nan, ko ku ce za su ka ƙuri'un mutane, ko kuma dai a yi wata barazana a wannan wajen?
A'a, ba wani barazana don yan sanda sun zo nan, sun cika nan. Kuma abu da wanda yake ban san ko za a samu wani barazana a nan ba.
Na'am.
Don yan sanda sun zo da kansu sosai.
Na'am. To zuwa yanzu dai babu wata matsala in banda wannan wato na'urar a tantance masu kada ƙuri'u kenan. To ina ganin
A ta network din ya samu matsala.
Na'am, to bari mu kalli shi bakon namu. Idan ka kalli babban abin da ta fara faɗa shine batun maganan wato matsalar na'urar nan na tantance masu kada ƙuri'u, inda take cewa yake ba da matsala, wanda kuma abin nan tun farkon kawo shi Najeriya ya ba da irin wannan matsaloli din. Za ka yi rijista a nan, sai an zo a tantance ka, sai a ga cewar babu sunanka ko kuma sunanka baya wannan wuri din. Idan shi injiniya ya kalli wannan matsala din, me zai iya cewa?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Alal hakika na'ura ta tantance zaɓe a wajen zaɓe in tana da matsala, to kusan ko menene zai samu matsala. Saboda ita take ɗaukan taswirar ɗin a data capture na mutum duka.
Bayanai.
Bayaninka na jininka, na inda ka fito, inda kake, shekarunka da sauransu. To da zarar an samu naƙasu a wannan, to babban naƙasu ne. To akan samu naƙasu akan waɗannan abubuwa a gaskiya ba don wani abu ba, saboda ba a baiwa mutane a ƙwarewa a kai, training. Ya kamata irin wannan na'urori, tun da dama baƙi ne a wajenmu, ba namu ba ne, na Turawa ne. To yayin da suka zo, to sai a ɗauki lokaci mai yawa, a ɗauki kaso masu yawa na kuɗi a kashe sosai domin a samu mutanen da za su wa tantance jama'a ɗin su gane menene ma wannan na'urar tukunna. Da zarar sun gane yadda ake amfani da ita da sauransu, to ba za a samu wani tsaiko ba, ba za a samu wani matsala ba. Shikenan, a result da ake nema, sakamakon da ake nema, ana iya samun sa kusan 75 zuwa sama. Amma da zarar waɗannan mutanen ba masu tantance jama'a, ma'aikatan INEC din su kansu, in ba su gane yadda suke ake amfani da wannan na'urar ba, to alal hakika sakamakon da ake nema din ba zai kai ga mizanin da ake so ba. So don haka ina shawartan gwamnati da ita INEC kanta su ƙoƙari su baiwa jami'an su horo na musamman akan wannan na'urori.
To kamar yanzu daga inda ka fito, ban san daga wace karamar hukuma ka fito zuwa nan AMAC din ba, yanda ka kalli yanayin fitowar mutane da yanayin kan hanya din da waɗansu Zirga-zirgar mutane.
Zirga-zirga.
Ok, na fito daga municipal, daga ɓangare na Garki, na fada Wuse, din na gani jami'an tsaro. Alhamdulillah, ko ina akwai jami'an tsaro, amma jama'a a waɗannan wurare da na gani duka ba su fito sosai ba. To rashin fitowansu ban sani ba ko yana alaka da jama'a sun gaji da zaɓen wakilan da ba sa iya amfana musu komi ne, ko kuma suna jira sai zuwa an jima su fito ne. To abin da yi ba a iya ganewa. To kuma jita-jitan mun ji cewa wasu suna yawo da kuɗi suna neman sayan ƙuri'a da sauransu, duk da dai ni da idona ban ga ko guda ba, amma dai an ce akwai masu yawo da haka din. Kuma a cikin masu yin zaɓen ma an ce akwai masu kwaɗayin neman ina wanda za su sayi ƙuri'a su. To yin haka kuma alal haƙiƙa an koma baya. Talaka tunani a zaɓen 2022-2023 zai kwatarwa kansa kitse a wuta, ya neman ma kansa 'yanci. Muddin ya koma yana neman a bashi kuɗi don ya zaɓi ɗan takara, to alal haƙiƙa gudun da yake na kasancewar bawa zai ci gaba da kasancewar bawa. Amma da zarar ya da kwaɗayinsa ga 'yan siyasa, ya nuna 'yancinsa yake so, ya nuna cewa yana so a gyara masa makaranta, a gyara masa asibiti, a gyara masa hanyar abincinsa, a tsayar masa da wutar lantarki, a kawo masa ruwan sha, to su kansu 'yan siyasa in suka ji cewa ya san abin da yake, za su tunani biyu, za su tsorata, su tsaya da diddigen su, su yi abin da ya dace.
To amma da kake maganan batun wato jita-jitan da ake na wasu da suke yawo da kuɗi na sayan ƙuri'u a wajen mutane, ya kake ganin tasirin, misali za a iya cewa ko kuma ƙalubale ga demokuraɗiyya, musamman a ce wasu suna zagayawa rumfunan zaɓe suna sayan ƙuri'un al'umma?
Wannan gaskiya babban ƙalubale ne sosai a ce talaka a wahalar da yake ciki yana tunanin a bashi ₦200, 500 ko 1,000. Kai, kaddara ma 100,000 aka baka, nawa take, kwana nawa za ta maka a sauran shekara 4? Shekara 4 da kake tunani sai ka kashe kwanaki sama da kwana 1,400. To akan ka karɓi 100,000 da mai yiwuwa a cikin kwana 7, sati ɗaya ka kashe ta, ka ɓata rayuwarka na wajen a shekara
Wannan 100,000 ma kana maganar abin da ba a cika samunsa ba. Akwai 1,000, 1,000, 2,000.
Kaddara ma an baka 100.
Za a iya sai.
Ana ko dubu biyar.
To 1,000, 2,000 a cikin minti 10 ma abinci ka saya, watakila ka gama cinye ta. To sai ka ci gaba da wahala na kwana 1,400 ko 1,500. To menene ribar ka, talaka?
Lallai babu.
Talaka mun san ana cikin wahala, amma a yi haƙuri, a kau da kwaɗayi, a nemi 'yancin nan. 'Yancin nan ba wani zai baka ba fa, kai da kanka za ka kwatan ma kanka 'yancin nan. To shi kuwa mai neman mulki a kanka, mafi yawansu kansu suke so, mafi yawansu iyalansu suke so. So in suka samu irin ku masu kwaɗayi, sai su ta murna, za su kuri a kuɗi kaɗan su ci gaba da dallaza muku da har na tsawon sauran shekaru. Amma in kuka jajirce, kuka nuna abin da kuke so, to wallahi dole su muku. Ku ba bayi kuke gare su ba, su da suka nemi ƙuri'ar ku su ne bayin ku. Tunda kuka ba su ƙuri'a ku, sun ba ku abin da Turawa suke kira mandate. Mandate, wakilci. Kun ba su wannan wakilci ko tunda kuka ba su, dole su aiwatar muku a zaman ma'aikatanku. Su ne bayanku, ku ne sarakuna a kansu in kuka ƙwace 'yancinku. Amma in har kuka kasa kwata 'yancinku, to za ku ci gaba da zama bayi kusan shekara 60 da wani abu. Ana tunanin turan mallakan Ingila sun biyo Najeriya 'yanci, amma har yanzu 'yancin fa ba mu gan shi ba.
A matsayinka na mai bibiyan al'amuran yau da kullum, musamman a nan babban birnin tarayya, akwai wata jam'iyyar da kake hasashen cewa ta nuna alamun cewa ita za ta samu nasara a wannan zaɓe da yake gudana?
Ko don saboda nagartan shi wannan ɗan takara?
To, a taƙaice dai ba ma Abuja ba, a duk Najeriya state 36 ɗin nan, in wanda ake zaɓe domin shi talaka kenan, in zai bibiyi halin da ake ciki, yawa kansa ƙiyamun laili, To alal hakika ba wani party da zai tasiri sai dai ɗan takara. Ɗan takara ko inda har INEC za su ba da daman ko independent za ka tsaya, in kai mutumin kirki ne, to yana tabbatar maka wayewar talakawan Najeriya ne yanzu ya kai su zaɓe ka. So yanzu ba batun maganan party ba ne, ba maganan abin nan, ingancin mutum shine komi. Ko daga a party A kake ko party B kake ko party C kake, ingancin ka shi ya kamata ya nuna cewa partin ka zai tasiri ko partin ka ba zai tasiri ba.
Akwai tarihi na Abuja da ke nuna yawancin jam'iyyar da ke mulki a sama ta shugaban kasa bata cika samun nasarori a cikin yawancin zaɓukan da ake ba. Wani lokaci ma har a cikin bila fadar shugaban ƙasa sai ka ga mun yi ta gani haka tun lokacin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, sai ka ga APP ko ANPP ta shiga cikin bila ta samu nasara, har zuwa lokacin da shi ma yanzu shugaba Buhari ya shigo, sai ka samu PDP tana lashe waɗansu mazaɓu a cikin bila da waɗansu abin nan. Me yake kawo irin wannan abin nan ɗin a yadda ka fahimta?
Abin da na fahimta da haka, nuni cewa demokradiyyar Najeriya ta fara ballaga, ta fara abin nan fitowa fili, wanda shugaban ƙasa ne, minista ne, ko kuma wani SA na shugaban ƙasa ba zai maka barazana ba, za ka zaɓi 'yancinka da sauransu. Ko tun da a baya kamar 2000, 1999, 2003, 2007, 2011, zaɓe guda huɗu duka a jere a cikin gidan shugaban ƙasa PDP ke mulki, amma APP ta ci da farko na 99, na 2003 ANPP ta sake ci, 2011 CPC ta ci. To wannan ya nuna cewa ko gidan shugaban ƙasa ne, in 'yan masu zaɓe sun san abin da suke, za su zaɓi abin da suke so. Zaɓe suna da cikakken 'yanci, ba a iya musu wani barazana. To ya nuna cewa yanzu siyasar Najeriya ta ƙara miƙewa, duk da kasancewar FCT ita ce tafi kowace a state a Najeriya, duk da shi ba state ba ne, ana kiransa birnin tarayya. Suna da abin nan area council ake kiransa, amma a local government guda shida ne rak, wanda shi ya nuna cewa su suka fi kankanta. A local government ɗin nan guda shida suna da gundumomi, shine wards, guda 62. Guda biyar daga cikinsu baki ɗaya suna da ward goma goma, sai ita municipal ita take da guda 11, kamar Gwagwalada, Kuje, Bwari, Karshi da wannan ɗayan Kwali.
Wannan Kwali.
So suna da ward goma goma. To ward goma goma kuwa, a ce a kowane ward ana samun mazaɓu goma goma misali. To kaga a kowace mazaɓa misali ana samun wasu a samu akwati biyu, kowane akwati ana samun ƙuri'a 500. In kuna da akwati biyu, kaga ya zama akwati ƙuri'a 1000 kenan. In kun kai kuna da akwati huɗu, 500 biyar sau huɗu zai baka 2,000. To don haka in ka haɗa jimillan zaɓen Abuja ɗin ba zaɓu, za a samu sama da 50,000 kenan. To 50,000, in misali akwati biyu ne, dubu dubu sau 50,000 ɗin nan, kaga an samu 50,000 kenan misali. In kuma a mazaɓu hurhudu ne, dubu biyu, za a iya samun a mazaɓu zaɗi ƙuri'a sama da 100,000 kenan a wajen. To kaga dai duk da haka ya nuna cewa shi ya fi kankanta in ka ɗauki sauran jihohin Najeriya, tun da wasu jihohin Najeriya a maimakon 50,000 da ake samu a nan, wasu za a samu kusan 300,000 zuwa 450,000, kamar Kano, Oyo, a Lagos, Kaduna, su suka fi kowa yawan ƙuri'u, yawan jimillar mutane da suka yi rajista da population. Kamar jihohi masu karanci kuma, kamar FCT da na gaya maka, duk da dai shi ba jiha ba ne, tarayya ne, Bayelsa, Nasarawa, Gombe, Zamfara, su ne suke daga baya ba su kai sauran ba. So don haka in Allah da dai in har an fito zaɓen, to muna ganin cewa za a samu ƙuri'u ba ƙasa dai da 45,000 zuwa 50 ɗin ba, insha Allah.
Na to kasancewar da sau da dama mutanen Abuja, musamman ma waɗanda suke sai su ga mutane ba su ma damu da shi wannan zaɓe ɗin ba. Kana kuma da fitowanka misali, ma iya cewa ka lura da mata da kuma matasa, ma iya cewa musamman ma masu kaɗa ƙuri'u ɗin, Yaya fitowar mutane din yake a waɗannan wurare, musamman kan hanyar ka da kake?
A gaskiya a bibiyan hanyar da na bi ba a fito da yawa ba, amma daga rahotanni da yake fito daga Gwagwalada a Tungar Maji mun ji cewa jama'a sun fito sosai. To muna fata inda ba fito din ba su fito, saboda fitowanku shine 'yancinku. Duk tutiyar son mutum da kuke, in har ba ku fito kun zaɓe shi ba, to ba zai iya kai ga nasara ba. To haƙuri za ku yi, ku fito ku yi zaɓen, zai nuna cewa ku zaɓi wanda kuke so, zai nuna cewa kuna da 'yanci. Amma da 'yancin ku in ba ku fito kun zaɓen, a zaman ba ku da 'yanci ne.
Na to wannan haka yake.
To muna godiya ƙwarai da wannan. Duk da dai ga muna ta tattaunawa akan abubuwan da ya shafi gudanar da zaɓe ne, yanzu ku masu kallon mu da sauraron mu, kamar lokaci yayi wanda muke ganin ya dace mu buɗe layuka domin mu ji ra'ayoyinku, musamman waɗanda suke nan cikin babban birnin tarayya Abuja. Babu laifi wani daga wajen Abuja ya kira, amma dai ya zama wato kiran yana da nasaba, yana da alaka da wannan magana ta zaɓen da ake yi da wannan babban birnin tarayya Abuja, inda ƙananan hukumomi shida suke kada kuri'ar shugabancin ƙananan hukumomi da kansilolinsu.
To wannan haka yake. Masu kallon mu, ga dai lambar nan akan akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye, wanda shiri ne na musamman da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan TV daga nan Abuja. Shiri na musamman akan wato mazaɓun nan ƙananan hukumomi na wato Abuja guda shidan nan, inda a yau suke wato yin zaɓukan su na samar da shugabanci, inda za mu ga suwaye angwayen. A yanzu kan lokaci da za mu buɗe muku layi, kuna iya shiga cikin shirin kai tsaye. To ga wannan kira din ya yanke.
Ya katse.
Ya katse. To amma dai na ga mutane dama a lokacin da ake tattaunawa ma kiraye suna ta shigowa.
suna ta Haka ne sosai kuwa.
Lambar dai ita ce za ku iya kira akan akwatin talabijin ɗinku domin shigowa cikin shirin kai tsaye. Kamar yadda shi Malam Umar ya faɗa, wato musamman ma mazauna babban birnin tarayya Abuja, ma so mu ji ra'ayinku da kuma abin da yake faruwa a yankunan ku. To ga wani kira na farko a cikin shirin. Na assalamu alaikum. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam da muke tare kuma daga ina?
Ala Abdulbata, kana magana da Comrade Umar Aliyu Lere daga karamar hukumar Tafawa Balewa.
To barka da shigowa, da fatan zaka faɗi ra'ayinka akan abin da muke tattaunawa akai.
Duk da dai ga takwarana shi Umar Gombe ya ɗan yi tsokaci akan cewa lallai an fi bukatan da a ji waɗanda suke da hakkin zaɓen su ya kamata a ce sun tofa albarkacin bakin su.
Haka ne.
Amma dai duk da haka dai ina muku dai fatan alheri tukuna da shi takwarar nawa da shi Abdulbata da babban bako injiniya.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske.
Shi akan abubuwa masu mahimmanci.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Alal hakika zan so injiniya ya dan bani lokacinsa don akan zan yi tsokaci akan maganganu da ya yi, musamman akan abin da ya shafi talakawa waɗanda suka fito zaɓe ake korafin cewa talakawa ba su fito don su zo su kada kuri'ansu ba.
Ba dama za mu riƙe ma
Hakika kowa ya san halin da ƙasar nan take ciki. Ba muna nufin cewa shugabancin da Muhammadu Buhari yake yi babu adalci a ciki ba, yana iya bakin ƙoƙarinsa. Ba muna so a dubi abin da idon rahama cewa lallai fa jama'a suna cikin wahala. Babu yadda za a yi a waye gari mutum yana neman, yana tunanin me zai ba wa iyalansa su ci, sannan kuma ake buƙatar cewa ya fita ya zo ya ɗauki lokaci a lokacin da kuri'ar zaɓen ƙasar nan ba a yin ta akan lokaci. Da ma'aikatan INEC da su hukumomin ba sa iya fitowa su zo su aiwatar da aikin zaɓen a bisa tsari yadda aka sa. Wani kuma yana ganin cewa har ga Allah ba yadda za a iya fito ya waye gari ya zo tun ƙarfe 7 yana filin zaɓe, ba a kawo ma'aikata sun zo sun fara aiki ba har zuwa ƙarfe 10, a lokacin da yake tunanin iyalansa suna jin yunwa, ko kuma masana'antansa da safe yake fita ya je ya nemi abin da zai ce ba wa iyalansa. To gaskiya irin wayannan abubuwan da kyau a dubi abin. Hukumar kasa ya kamata ta dubi abin, ta ɗauki matakin ba wa mutane hakkinsu da dama na cewa lallai in an ce lokaci kaza za a fara yin zaɓe, to a tabbatar da cewa an zo an yi abin nan bisa ka'ida a kan lokaci. Nan kuma ina addu'a ma wannan ita gidan rediyo, gidan TV na Kaftan, a bisa program da kuke kawa waɗanda suna ƙayatarwa, sannan kuma suna wayar da mutane akan abubuwa da dama.
Madalla.
Lallai ina muku addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara muku nauyin basira ya kuma ba ku haƙuri da juriya na tafiyar da program da kuke yi. Lallai ina da abubuwan da zan faɗa, amma sai a gaba.
Amin, amin,
Zan kawo shi tunda takwarana na yana nan a fili yau. Ina muku fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya sa a gama lafiya.
To amin, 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 amin.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. To kaji.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullah. Da muke tare kuma daga ina?
Kuna magana da Abubakar Gida da Umar daga nan Katsina.
To Malam Abubakar, me za ka yi cewa dangane da wannan zaɓe da yake gudana a halin yanzu a nan babban birnin tarayya Abuja?
Ina yi ma kowa fatan alkhairi, ina fatan a yi wannan zaɓe cikin kwanciyar hankali, kuma gwamnati ta mai da hankali sosai wurin ba mutane tsaro, domin saboda idan babu tsaron nan babu wanda zai hito gaskiya yi wannan zaɓe. Kowa zai ji tsoro kan ya fito wani abu ya faru da shi.
Na'am.
To yana ma gwamnati fatan alkhairi, Allah ya ba su izinin ɗaukar nauyi na wannan
To muna godiya. Muna godiya, Allah ba zumunci.
Lafiya, a gama lafiya.
Allah ya sa.
Na gode.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Muna magana daga Kebbi.
To menene gudunmawar ka a cikin shirin namu?
Na'am, ina sauraron shirin ku gaskiya, kuma abin ya yi sha'awa, Allah kuma ya sa alheri.
To muna godiya, Allah ba zumunci.
To muna godiya ƙwarai. Muna godiya.
Zan yi magana ne abin wanda ya shahi a maganar mai gaban kawa.
Na'am.
Batun zaɓe cewa mutum talakawa.
Tare da fatan za ka ɗan rage sauti akwatin talabijin ɗinka. To muna sauraron ka.
Talaka sun ya zaɓi mutumin kirki. Yana ya kanan na kawai in har lokacin gudanar da zaɓen primary election an hisuwa mai gwani wanda ya gamsu ba mutumin nan mutumin kirki na ya kamata ya zaɓe. In ya kasance mutum biyun nan da aka hisuwa ko uku ko huɗu ko kuma da wa'anda aka hisuwa ga fatattakan da duka aka hisuwa gurɓataccen ina, to ya talakan Najeriya ya kamata shi yi? Zai zaɓe na ko kuma a'a? Mutane da yawa mun sani da jaridu ana bugawa ga su da cases bila adadin kotu na rashawa na menene na menene, ba a kai ƙarshe ba, wasu kuma an kai ƙarshe an tabbatar da su sun aikata laifin an hukunta su ba tare da sun nuna takaicinsu na abin da sun kawo ɗan ƙasa ba, kuma sun hito sun ce suna son a koma su tsaya a zaɓe su su naɗe wasu kujeru. Ni zai tabbatar maka kai mai hankalin da ya kamata kai tunani ina za ka ga kan wannan.
Na'am, tare da fatan za a takaita, wasu suna bisa layi.
Ok, to.
To muna
Kaga a wannan kenan. Abu na biyu da na so in magana kai, sai ka zaɓi shugaba wanda zuwa hau kujera ya maka ba daidai ba, in dai ɗan ƙasa yana da kuma kiran shi ne a an mai kotutukan ƙasa su kama a tabbatar da abin nan da 'yan ƙasa sun bincike sun ka gane cewa mutum a sun yi kiran ya hakin suna su sun ƙara shi suna kama kira ne ya dawo su zaɓi wannan da suka so. To a hakan kuma sai dukan su kama musu da wasu makamantansu, kaga an duniyar sana an ki tsaya tsakani da Allah a tsaya mata ƙasa ko a dawo mutane suna kiran mutane da talakan ƙasa menene talakan menene talakan
To aka raba kalla tare da
Muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya.
tare da fatan za a takaita saboda wasu suna bisa layi.
Ok, to insha Allah, assalamu alaikum.
To muna godiya.
Yawata.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
To daga Kebbi nake.
To menene gudunmawarka a cikin shirin namu da muke kawo muku kai tsaye na musamman?
Wallahi shirin nake so in san menene ma ke gabatarwa, amma Kaftan Hausa ni ta nan gefe mu baya magana, ba mu san dalili ba.
To daga talabijin ɗinka ne, sai ka samu wani ya gyara maka.
Talabijin?
Ya sake Kashe decoder din sai ya kunna shi, ina ganin zai iya ɗauka.
Eh, daga talabijin ɗinka ne.
To, babu damuwa.
Ka kashe decoder sai ka daɗa kunna ta, za ta ɗauka insha Allah.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam.
To, da wa muke tare kuma daga ina?
Ina magana da mutumin jihar Kebbi, Najeriya.
To, tare da fatan zaka dan daga, zaka dan ƙara sautin kiran naka domin ba ma jin ka sosai.
Ake kawo, masha Allah.
Har yanzu dai ba.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Yawa, muna tare da wa muke tare daga ina?
Yanzu kuna magana da Sadiq Sahabi from Kebbi State, daga jihar Kebbi, Najeriya.
To, me zaka faɗa dangane da abin da muke tattaunawa akan zaɓuɓɓukan da ake gudanarwa yanzu haka a nan babban birnin tarayya Abuja?
Okay. To, abin da zan iya cewa kawai shine ina ba da shawara da cewa masu zaɓe su tsaya su yi ma kansu kiyamun laili, zaɓi abin da ya fi zama cancanta gare su. Sannan in suka za shawara ta gaba, in suka zaɓa a ba su abin da suka zaɓa, kada a yi zaɓe irin na jihar Kebbi, Najeriya.
Tare da fatan zaka ɗan rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
Masha Allah, na gode.
Menene zaɓen Kebbi din da ya bambanta shi da wannan? Wani kira yake so ya?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, kana tare da mu?
Eh, ina tare da ku.
Menene ka yi fara batun maganar zaɓen Kebbi? Menene bambanta zaɓen Kebbi da zaɓen da ake gudanarwa na babban birnin tarayya Abuja din?
A taƙaice dai bambancin su, muna sa ran kasancewar birnin tarayyar Najeriya ne ake zaɓe, ba ainihin jihar Kebbi Najeriya ba, saboda gwamnoni sun yi abin da suke so tare da wasu 'yan siyasa.
A can jihar Kebbin kenan?
To, ina ga yana da matsalar
na'ura.
Na'ura ƙwarai.
Wa alaikum salam rahmatullah, barka da shigowa, da muke tare kuma daga ina?
Tare da Sanusi ba.
To, menene gudunmawar ka game da shirin da muke kawo muku kai tsaye akan zaɓuɓɓukan da ake gudanarwa a nan babban birnin tarayya Abuja?
Gudunmawa ta guda ce, kira ne ga jami'an tsaro a INEC.
Na'am. Tare da fatan za ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
Kamar yadda take a matsayin hukuma ce mai kula da sakamakon ba da sakamakon zaɓe da kaddamar da zaɓe, don Allah ta yi adalci ga dukkan wanda Allah ba nasara sakamakon zaɓe idan ya ci, ba tare da irin yadda sun kai muna a kai ba.
Amin.
Sai an yi zaɓe mai kamar wasan yara, an yi zaɓe babu jami'an tsaro wasu wurare kawai ɗan masu aikatar da aikin zaɓen wanda su ne ake aina ta turo su, ba su aina ta turo ba, 'yan siyasa suka turo su, suka yi da suka so kuma suka tsara musu yadda suka so a tsara. A haka aka yi zaɓen Najeriya, an wani sakamako wanda suka cancanta ko suka aka zaɓa ba su aka ba kujerun ba, tun daga matakin ciyaman zuwa kansila. To Allah, kira na ga INEC ta tsaya ta tsakani da Allah ka duk wanda Allah ya ba cin wannan zaɓe bayan zaɓe ne ko wuce jami'a yake ko da ta adawa ta ko karamar jami'a ta shekarar da nake da su kuma jami'an tsaro da suke ake amfani da su a matsayin su jami'an da su ba al'umma kariya da gudunmuwa ta gabatar da zaɓe, sai a yi amfani da su ne suna dinga amfani da su ta musguna ma wasu ko cutar da wasu don biyan buƙatar su. Don Allah su ma su ji tsoron Allah, kasa ta kowa ce. Sannan irin wannan dama shine foundation na farko, ainihin zaɓen ciyamomi da kansiloli shine zaɓen da ya kamata a ce an gudanar suwa bisa adalci, bisa cancanta, wanda yake shine zai kai mu ga mataki na gaba. Amma an yi zaɓe babu shugabanni da suka dace, an zaɓi mutanen da ba cinta ba, kaga tun nan an fara rushe tsarin siyasa, kuma irin ci gaban da ake so a samu ga harkar demokuraɗiyya an rusgaba ta.
Na'am, tare da fatan za a takaita, ga wasu suna bisa layi.
Kuma wannan tashar Allah ƙara ɗaukaka ta.
To, muna godiya, Allah ba zumunci.
Ina ganin saboda lokaci za mu je mu ɗauki alabashi mu ɗauki kira guda biyu kafin nan kuma mu juyo shi wajen bakon namu.
Haka ya kamata.
Na'am. To ga ma kiran ya yanke. Wato abin da yasa zaka ga kiraye kirayen suna ta shigowa, babu kiraye kirayen cikin birnin tarayya, saboda da yawan mutane suna wajen kada kuri'ansu.
To, haka ne sosai, haka ne.
To shi yasa. Na'am, assalamu alaikum rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam rahmatullah. Da muke tare kuma daga ina?
Malam Fata, barka da aiki. Suna na Muhammadu Bello daga Zamfara.
To malam, menene gudunmuwarka a cikin shirin namu da muke kawo muku musamman akan
To ni wani alfata, ni abin da ma naka son yi magana akai, ina farko dai ina ma injiniya barka da zuwa, kuma da barka da ƙoƙarin da ya ga samun lokaci kullum yana zuwa yana dan abun kan wayan da abubuwan da ka faruwa.
Godiya muke.
To ni maganar da nika son yi mana alfata.
Na'am.
Ni ina ganin ma ƙoƙarin talakan Najeriya da har yaka zuwa wai yana zaɓen chairman na lokacin gaman ko kamsila wallahi.
Me yasa?
To malam, ni yanzu inda nake fa kusan shekaran mu 4 ma sai dai yan kantoma ya yi wata 3 a ɗebe shi a sa wani. To ko ka zaɓe ka, to wallahi man fata, ni abin da sai in ga maganar na a taƙaice dai shine cewa zaɓen karamar hukuma wanda gwamna ka so shi aka yi, ko talaka ya so ko bai so ba, ƙuri'a aka wallahi ba ta da amfani wannan wurin.
To me dalilin ka na faɗin haka?
Ni nace maka ni inda nake haka nan aka yi kantoma aka wata 3 ko shekara za a cire shi, sai a ɗauko wani a ci to kai tsaya ka huta, amma ka SA kai zo hau. Ni ina son takara, amma ko na yaci wata jam'iyya wadda ba ta gwamnati ba, ko aikin banza ne wallahi, da in shiga zaɓe da kai in shiga kai wallahi ba ka maganin inda ka zaɓen cewa aka yi ga wani ɗan makaranta a primary school ko secondary school a haɗu wurin da an haɗu ma ka je kowa ba a gani, in an gana ma ana sa yan kato da gora ko yan civil defense, yan sanda su wace ku. Daga baya sai a ce maka ai abin ga ya ciwa ne. So yanzu ma gaba da ko haka na an bayi gwamnati ta ce ba ta da kuɗin yin zaɓen abin ga hukumomi, ƙananan hukumomi ba ta da kuɗi, iyaka dai a ce kai zo Muhammadu ko kuma a ina abin a Umar zuwa maka toma, an maka kantoma bayan shekara ɗaya a to ya ka huta, zo in maka SE je riƙe manta wurin ban shawara gehen abin ga abin nan jihar Zamfara ko a gehen wa'azi. So haka nan akai. To kaga ni yanzu yana talaka ba kai wani abin nan wahala kai na wahala a wannan na alfata in ji
A gurguje, baka ganin cewar saboda rashin tsaro ne yasa ba a gudanar da ita wannan zaɓe a can Zamfara, tun da daga can kake magana?
Wa yawwa, gwamnati Allah ya saka mu wannan shi issue na insecurity din Zamfara, ka gane ko? Talaka in ya bi hanya ko wanda a zaune kawai shi ya ka shafa, amma issue na siyasa wallahi bai shafa tai.
Subhana.
In za a taron siyasa za a je a yi lahiya lau a yi kare ko wallahi ko kare ba a kamawa. Amma yau ka shiga mota ka ce kana son shinkafa Zurmi, Birnin Magaji, an ka Bukkuyum, Gome ko ina, wallahi ka je ka dawo gaban ka faɗuwa ya kai. Ina gaya ma gaskiya. Amma lahiya lau za a je a yi kamfe a taron gwamna ya je da 'yan siyasa ba a komi. Amma kuna iya kuna baro wurin da mintuna kaɗan sai a ce maka ai an yi attacking ɗin wannan ƙauyen. Ni na je Anka, akwai wani gari ana ce masa Giga, wallahi muna baro garin da minti 10 an ka ce barayi sun yi attacking ɗin garin.
Subhana.
To kaga shi yasa na gaya maka cewa issue din insecurity, ni shi yasa shi wanda Zamfara zai gaya maka cewa issue din abin yan Zamfara na insecurity kawai abu ne wanda a tsararri na siyasa da sauransu, saboda dan siyasa bai ma san wannan abun ba. Kawai talaka wanda ji gani ba shi ka shawa. A je in ka yi noma a ƙone ma gona, in ka je gona ma noma a kille maka hannuwanka, a sanyo ka su cikin aljihu, abin nan a dawo da su gida, ka dawo da su gida.
Subhanallah.
To kaga to amma da issue na siyasa wannan wallahi ba a komi. Ka ce ni gaya ba ga magana, ni Zamfara nake na an kai wani dan nan ne dan siyasa ba ruwan shi da abin nan ne a insecurity.
To muna godiya tare da fatan Allah ka mana ɗauki.
To amin amin, ina godiya sosai, na gode, tashi lafiya.
Ina ganin saboda lokaci bari mu dubi shi injiniya mu ji me zai ce dangane da
ga kiraye-kirayen da muka samu. Duk da dai mun so kiraye-kirayen su shigo, su fi shigowa daga nan FCT yau, wato ba mu samu haka ba, kasancewar kamar yadda Abdulfatah ya faɗa, mutane da yawa suna wajen zaɓuka ɗin, so watakila ba su da lokacin da za su bugo.
FCT Abuja.
To me za ka ce akan a taƙaice cikin waɗannan ra'ayoyi da aka samu?
To abin da zan ce a nan shine dai talakan nan dai shi muke ƙara baiwa haƙuri, ya dai haƙuri, ya yi haƙuri, ya yi haƙuri. Mun san ce talakan Najeriya a duk duniya sun yi fice wajen haƙuri. Ya san cewa 'yancinsa Ba za a ɗauka kyauta a bashi ba, dole sai ya jajirce. Yana cikin wahalan, yana cikin yunwar, in yana so samu cikakken yancin nasa sai ya haƙuri, ya nuna musu baya son abin da za su bashi ɗin, su masa abin da ya dace, hakkinsa na makaranta, a sami ilimi, yaran su sami ilimi, a iyalinsa su samu magani, ya samu ruwan sha, ya samu hanyar abincinsa cikin sauƙi, ya samu ya kwanta da idonsa biyu, ya nuna 'yan siyasa abin da yake so kenan, amma ba ya ba su wani abu, su ba shi wani abu ya sa aljihunsu ba. Da zarar ya an samu su akan haka, still ya zama bawan. Dole su yi haƙuri, duk da ba su da abin da za su ci din, dole su daure su je su zaɓen. In ba su zaɓen ba, ba za su fita daga wannan abin bauta da suke din ba. Dole su yi haƙuri.
To akwai kira da shi Muhammad ya yi yanzu daga Gusau a can jihar Zamfara, wanda yake nuna cewa ba ma jihar Zamfara kawai ba, ana kokawa a jihohi da yawa cewa ɗauki ɗora ake, ba a gudanar da zaɓuka a cikin, kuma gashi nan hukumomi suna kallo, ɓangaren majalisa da shari'a ɗin suna kallo, za a bar gwamna ya yi ta naɗa wato kantomomi na riko ba tare da zaɓe ba. Amma haka ya sha bamban da nan birnin tarayya Abuja, inda muke ganin koyaushe zaɓe ake, ministan birnin tarayya bai naɗa riko kawai haka a yi ta zama. Me kake gani ko me zaka ce ya bambanta irin waɗannan abubuwa?
Ok, a wasu jihohi gwamnonin su tankar sun zama ƙananan alloli, abin da suke so shi suke aikatawa, in sun tashi su karya ko ba kan gaba ba. To wannan ba daidai ba ne. Su ji tsoron Allah, san cewa Allah ya ba su shugabanci, wakilci aka ba su. Bisa ga wannan wakilci su tafiyar da shi bisa adalci. In sun tafiyar da shi bisa adalci, za su samu zaman lafiyan da suke so. Amma akasin wannan shi yake kawo rashin zaman lafiya, rashin ilimi, yawan shaye-shaye, komi ba zai daidaita ba. Amma in gwamna ya tsaya ya nutsu, ya ƙoƙari ya zaƙulo haziƙan mutane wanda suke da tsoron Allah, wanda suke da ƙwarewa a kan ofishin da yake so ya ba su, da zarar an biya wa mutum a inda ya ƙware, to alal hakika yana sa ƙwarewarsa kaɗan, sai ka ga an samu sakamako mai kyau. Akwai tsoron Allahnsa a ciki, duk abin da zai yana taka tsantsan, sai ka ga akwai tausayi a zuciyarsa. Talaka kuma da zarar ya gane cewa kana jin tausayinsa, to fa sai inda ƙarfinsa ya ƙare, ba zai dai wani abu na rashin mutunci ba, zai ƙoƙari ya bi doka iya doka, saboda ya ga mai kare masa mutuncinsa. Don haka ina kira ga gwamnoni su yi ƙoƙari su ji tsoron Allah, su bar kama karya, sai abu bisa adalci, su bi ƙwarewa ba son zuciyarsu ba, ba dangantaka ba. Su nemi ƙwarewa shine ya zamanto babban abin mizanin da za su haska a haska mutum ƙwarewarsa, su ba shi abin da ya dace.
Watakila hakan ko yana da nasaba da irin lalitar da ake turawa ƙananan hukumomi, abin da a turanci ake cewa autonomy, shine kila gwamnonin suke so su riƙa mamaye wannan kuɗaɗe, suna rubda ciki akai, suna gutsarawa su waɗannan ƙananan hukumomi yadda suka ga dama. Watakila wannan shine yake shafan jihohi ɗin saɓanin nan a babban birnin tarayya.
To Malam Umar, ba zan ƙi taka ba, wannan ɗin ma na iya faruwa, amma su san cewa ba kan wannan aka ɗora su ba. Duk wanda aka baya shugabanci, na farko dai talakan da ya baka ƙuri'arka, a ƙuri'arsa da jininsa, lafiyarsa, dukiyarsa, mutuncinsa, tsaron zaman lafiyarsa, duk yana wuyanka. Ka yi rantsuwa da Bible ko ka yi rantsuwa da Ƙur'ani ko kuma ka rantsuwa da duk irin al'adar da kai da ita. In kai ba musulmi ba ne, kai ba kirista ba ne, in ma dodo kake bauta dai ka yarda da shi ne. To sai ka rantsuwa da wannan kafin a baka wannan mulkin da za ka gudanar na wannan tsawon shekara 4. To har ka ɗauki wannan alkawarin kuwa, to sai ka duba tsakaninka da Ubangijinka. Duk jin daɗinka dai, watakila lokacin da ka shigo mulkin nan ka kai shekara 30, 40, 50. To misali shekara nawa za ka ƙara a kanka na jin wannan daɗin? Duk daɗewarka a rayuwa, wata ran babu kai, tafiya za ka yi. In ko ka tafi ɗin nan, Yadda wasu suka tafi ba su dawo ba, kai ma tafiya za ka yi. To dukkan mutumin kirki yana nema ya tafi ya samu sakamako na kirki wajen Ubangiji. To wannan bai samuwa sai abin da ka aikata. Aikata nan da kai kuma alherinsa shi ake maka. In ka aikata akasarin alherin, to fa za ka tadda abin da ba ka so.
To zuwa yanzu dai babu wani rahoto da yake nuna cewar akwai banda wannan matsala din da ita wakiliyarmu ta rawaito mana da yake faruwa a waɗannan mazaɓu ɗin. Ma iya cewa kenan komai yana tafiya cikin wato nutsuwa da kuma wato zaman lafiya dai, ma'ana akwai an samar da tsaro da kuma ingancin ababen da aka kai a wannan waje din, banda wannan matsala ta na'ura da aka samu. Wani kira kake wa wato waɗanda suke da ruwa da tsaki na ganin cewar lalle lalle a cigaba da bin abin nan kuma a yi adalci ma kowace jam'iyya da ta samu nasara a cikin wannan zaɓe?
Babban abin da nake kira, dama aka ɗora su, su adalci, su adalci, su adalci, su ji tsoron Allah. Duk wanda ya ci, kada su duba cewa wannan fatin wane ne, wannan fatin wane ne, wannan addinin wane ne, wannan addinin wane ne. A'a, a bashi hakkinsa. Talaka kuma ya duba kansa, ya duba ubangijinsa, ya yi ƙoƙari ya zaɓi cancanta, cancanta, cancanta. Kada kai tunanin aljihunka. In mara gaskiya baka a abin da ya baka, ko ka karɓa, in ka zaɓi cancanta, to nan hankalinka ya fi kwanciya ko wajen Ubangijinka. Amma in har za ka karɓi kuɗi ka ƙi zaɓen cancanta, to yana tabbatar maka kai tsakaninka da zuciyarka walla ba babu yafiya. Kai kanka za ka ji a jikinka ma baka jin daɗin haka, kamar tankar wanda ya aikata laifi ne ya tuna laifin da ya yi nadama. To dole haka in ka aikata wannan haka za ka ji.
To daga ƙarshe, menene kiran ga sauran jihohi domin koyi da yadda ita babban birnin tarayya a kowane lokaci duk bayan shekara 4 take gudanar da zaɓuɓɓuka?
To kira na ga jihohi 36 na Najeriya da kuma Abuja, local government 700 da
74.
774 a wards kuma muna da sama da 7,000 da ɗaruruka a kai. To yana kiran wannan mutanen su yi ƙoƙari san cewa ƙasarsu ita ce Najeriya. In Najeriya ta yi kyau, ta musu kyau, ta wa 'ya'yansu kyau, ta wa jikokinsu kyau. Yayin da Najeriya ta lalace, duk dukiyar da suke da ita, ba miliyoniya ba ko multibiliyoniya suke ba, su isa su zauna a cikin kwanciyar hankali su kashe wannan kuɗin ba. Ba za su iya bacci da ido biyu ba, ko da ko sun mai da gidansu gidan yari, prison kenan, doguwar katanga da karafunan wuta a sama. To alal hakika in rashin gaskiya ta ci gaba da rashin adalci, ana iya taddaka a cikin wannan ginin. So don haka ina kiran shugabanni su ji tsoron Allah, su adalci, su sauke nauyin da Allah ya ɗora musu na shugabanci.
Na to masha Allah, Malam Umar, gare ka, saboda na ga lokaci.
Saboda wato kusan mun a lokaci yana hararan mu, kusan muna gab da naɗe tabarman wannan shiri baki ɗaya. Kuma Abdul Fatah, kada masu kallon mu su mance cewa za mu sake dawowa ƙarfe 3 na yamma zuwa ƙarfe 5 insha Allah don kawo musu yawa sakamakon yawa, tunda a halin yanzu dai ana cikin tantancewa da jefa ƙuri'a. To abin da Bahaushe ke cewa ba a san maci tuwo ba sai miya ya ƙare.
Da gaske.
So idan an jima kaɗan muka sake dawowa, to za mu ji, duk da dai ga yanzu rahotanni suna ta shigowa cewa ana na ana ta kaɗa ƙuri'a a wurare daban-daban. To injiniya, muna godiya.
To muna godiya. To masu kallon mu, kuna kallon shirin nan na wato shiri na musamman da gidan talabijin ke kawo muku akan wato zaɓukan nan da ake gudanarwa na ƙananan hukumomi a nan babban birnin tarayya Abuja. Inda da haka kuma yanzu kam za mu yi bankwana da ku, alabashi za mu dawo da misalin ƙarfe 3. A madadin hukumar sashen al'amura ne da kullum na gidan talabijin na Kaftan Hausa da ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, sunana Abdul Fattah Hassan tare da abokin aiki na
Umar Muhammad Gombe, a madadin kuma ita wannan hukuma kamar yadda abokin aiki ya faɗa, wato Kaftan TV Hausa da ta kawo muku wannan shiri kai tsaye don jin irin batutuwa da wainar da ake toyawa a wurare mazaɓu daban-daban ƙananan hukumomi a cikin wannan babban birni na tarayya Abuja. Ni naku Umar Muhammad Gombe, a madadin bakon namu Injiniya Magaji Muhammad, muke cewa mu yi ni lafiya.
To da fatan za a wuni cikin ƙoshin lafiya, mu tara da ku da misalin ƙarfe 3.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa,